Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 58. Tafiya da muka yi mai cike da nishaɗi ce, inda na yi wa Abdallah tambayoyi akan duk abin da na gani ban fahimta ba, sannan cikin yaren buzanci yake bayanin, domin a sati kusan 3 da muka yi tare da su, sosai muke fahimtar yaren danginmu, duk da ba ma jin manyan kalmomin. Kwana 2 kawai muka yi a Agadas muka wuce wurin mama mai babban suna a masarautar da Magaran. Nan ma kwana 2 muka yi muka wuce Maraɗi gidan Nana Asma'u. A nan mun samu kwanaki 5, sannan Dadi ya turo jirgi ya ɗauke mu har da Nana Asma'u, wacce za ta yi ziyara ita ma. Inda muka yada zango a birnin Legas gidan abin adona wato mahaifina. Tabbas na gaskata, babu abin da ya fi sanin asali daɗi da sanya kwanciyar hankali. Washe garin ranar da muka dada misalin ƙarfe 8:30 na safe Sa'ad ya iso. Lokacin ina cikin ɗaki ma ban tashi bacci ba. Nana Asma'u da Mami ya samu zaune a dining, dan mama muna isowa kawu ya zo ya ɗauke ta akan za ta dawo da daddare. Ashe dabara ta mana ta ƙi dawowa. Dan dama ta ce min tana jin kunya zama a tsakaninmu. Sa'ad na shigowa gurin Nana Asma'u ya dosa sakamakon ganinta da ya sanye da doguwar riga irin ta matar shi. Kafin ya aikata rashin ta idan nashi mami ta dakatar da shi ta hanyar sanar masa da wacce ke zaune. Aika mai dawo da baya cike da jin kunya dan bai san tare muka taho da ita ba. Gaishe da mami yana so saƙiya, ta amsa ta nemi masa dariya. Nana Asma'u ta gaishe shi, ya amsa tare da barin wurin zuwa ɗakin da mami ta nuna masa matarsa na ciki. Yana bacci na ji ana tsotsar min baki, na buɗe ido da sauri, sai na ware su cike da mamaki ganin shi da sassafe. Ɗage min gira tare da ci gaba da abin da yake, sai dai yadda ya so in biye masa ya samu nutsuwa na ƙi, saboda ba ni kaɗai ke da mallakin ɗakin ba, ko ba ma haka ba, a gani na a gidan nan hakan bai dace ba. Janye jikinsa ya cikin fushi, ni dai ban kalle shi ba na sauka na faɗa toilet. Yana cikin ɗauraye jikina ya shigo, ya matse ni a jikin bango. Na kalle yadda yake jikinsa ba kaya na kau da kai, domin na hango ko me zan yi ba zai saurare ni ba. Sai kawai na sakar masa jiki ya abin da yake buri, ko ni ma na huta da fushin da ya tsiro min da shi. Sannan na san yayi haƙuri, don kusan wata ɗaya ba ma tare. Yana ji ya ɗage ƙafata ya soma yadda yake so, bai ko duba cikin da yake jikina da ya soma girma ba. Sai na riƙe wuyan shi da kyau, saboda ban da ƙwazo a irin wannan style ɗin. Hasali ma abin da na tsana kenan, harka auratayya a cikin toilet kuma a tsaye. Sai dai Sa'ad na son hakan, na kuma ƙudurta wannan shine na ƙarshe, dan ba zan bari muna raya sunna a cikin toilet ba, ko dan ba zuri'ar mu kariya daga jinnu. Wani juyi gami da zullo da ya da ni sai da na fasa ihu, na sake riƙe shi ina sauke numfashi. Jikina na bashi haɗin kai yadda ya kamata, domin komai kau da lamarin a raina, a take ganga jikina ke ba da ni. Bai yi dogon zango bai janye jikinsa ransa a ɓace, alamun bai gamsu ba, kuma na san hakan zai faru tunda zuciyata ba ta ra'ayin abin. Ban nuna na fahimci halin da yake ciki ba, muka gabatar da wanka muka fito. Kayan sai ya maido, ko loshen bai nema ya shafa ba, ya koma gefen gado ya zauna yana latsa waya. Yana shirya raina babu daɗi, saboda ganin ɓacin ransa sai na sake shiga damuwa. Ga kuma marata da ke murɗawa tun bayan zare jikinsa da yi. Hakan ya taimaka gurin bayyana da damuwa akan fuskata sosai. Sai dai na kasa masa magana, balle kalmar ban haƙuri. Dan wani miskilanci nake ji na daban, wanda tun daren jiya nake jin rashin son magana. Dan wani miskilanci nake ji na daban, wanda tun daren jiya nake jin rashin son magana da kowa. Dan ko daɗi ban yi doguwar hira da shi ba. Mami ce ma ne 'yan mintoci da ita, saboda ta iya janyo hankalin mutum da ƙarfi har sai ya kula ta. Ita ma ɗan ganin yadda nake amsa mata sai ta mai da hankali gurin 'yar uwata Nana Asma'u, ba tare da nuna damuwa ba, shi yasa nake girmama ta matuƙar girma. Domin a bayyane yake, daɗi ya yi dacen mata ta gari mai kula da lamuran gidansa. Ina gama shirya na da gefensa na jingina da jikinsa ina shashshekar kuka wanda ba na gaske ba ne. Kawai so nake daina fushin. Aiko sai gashi ya sauke min sumba a kumatu. Na kalli cikin idanunsa na ce, ka iso lafiya? Oh, ba mu gaisa ba ko gimbiyata? Kai na gyaɗa, ya shafi fuskata sannan ya amsa da sauƙi. Ciwo kake yi Saraki? Eh, gashi da ƙuna gami da raɗaɗi. Me ke damun ka haka? Kewarki, musamman gyaran shi faɗa na bayan sallar asuba. Na ɓata rai ina cewa to dai na fahimci ƙarƙon aurenmu shine raya sunna ko Saraki. Bai amsa ba, illa janye jikinsa da ya tare da miƙewa. Na janyo hannun shi ya dawo zaune ba shiri. Na kife kaina a ƙirjin shi, ya ɗora hannunsa a baya yana bubbugawa. Na soma magana a hankali saboda ciwon marana da ke ƙara damuna. Saraki, kada ka lalata mana zama da rashin haƙurin nan naka. Ka tuna kalamanka na baya.
Da ka ce ba za ka zame min dodo ba. Komi zai riƙa tafiya ne bisa nutsuwa gami da nishaɗi. Za ka riƙa bani hutu domin takurawa na kawo ficewa a rai. Shin me yasa za ka kasa cika alƙawarin? Har ka so ma fushi da ni akan abin da ka fi kowa sanin mallakinka ne halak malak. Dalilin ciki ne janyo nake kasa ɗauke buƙatunka. Shi ma idan kai haƙuri kwana nawa ne komai zai wuce, a dawo fiye da farko. Ban manta ba, kuma ba zan karya wannan alƙawarin ba. Sannan na fahimce ki, na kuma yi miki uzuri. So afuwan na fushin. Amma tsakaninki da Allah a yadda kika tarbe ni kin kyauta kenan? A matsayinki na malama mai tarin sani game da haƙƙin miji akan matarsa, shin ko ba dan auratayya ba, ai kiyaye min kallon karamci kamar yadda na iso cike da ɗokin sanya ki a ido. Ta ya ba zan nuna raina ya sosu ba, alhalin zuciya ce a ƙirjina. To ka yi haƙuri Saraki, na amshi laifina, na ji ban kyauta ba, kuma na yi alƙawarin gyarawa. Amma ba na so ka sake buɗe sirrinmu a gidan su daɗi, wallahi kunya nake ji. Ko yanzu kamar ka in fita falon nake ji, don na san a gaban su ka shigo ɗakin nan. Murmushi ya mai sauti, hakan ya tabbatar min da hasashe na gaskiya ne. Saraki san baka da ta'i da Allah, dan Allah ka gyara. Kunya tana daga cikin yankin imani. Dariya ya tare da manna min mintsini a baya, na saki ƙara na janye gefe. Shi kuma ya koma kwance akan gadon yana sanar da ni taɓargazar da ya so aikata a ɗazu. Sa'an da ya so rungume na Asma'u. Dafe goshina ne na juyo da sauri na fice. Yana ji yana kira na na ƙi kulawa. Ba kuwa a falon, sai motsi da na jiyo a kicin. Can na nufa, na samu Nana Asma'u na haɗa zoɓo mai ƙamshi. Tsaye ne a bakin kicin ɗin ina kallon ta. Bata kalle ni ba ta ce har kin fito anti. Ba amsa ba, sai ta maido da hankalinta kaina ta zubo min ido. Na watsa mata harara, ta yi murmushi tare da takuwa ta dafa kafaɗata. An take gode wa Allah, domin ya baki miji mai son ki tare da baki kula a gaban kowaye. Baya shayin ya nuna damuwarsa a gare ki. To ki tallafe shi da kyau. Ina bayan duk bukatun shi. Kada ki bari kunya ta kawo muku cikas, domin wannan shine ƙauna mara algus. Ƙara tsire gira ne. Ta juya tana cewa wannan fashin na borin kunya ne sarai na gano ki. Kin ba shi kulawa, shi yasa nuna ba ma gane me yake wakana a tsakaninku ba. Sai ma begen na mijin da na afka a ciki. Domin gobe zai biyo ni mu faranta ran juna da kyau. Dan ba zan bari tunanin son kasancewa da shi ya jefa ni a wani hali ba. In ya so ko ba mu ƙarasa Kaduna ba sai mu koma saboda karatun Ummi. Ba ki da kunya ko Nana? Gaskiya ne fa anti. Shin ko ba an yi aure don faranta ran juna ba ne? Ki sa kankara a cikin zoɓon ki kamun dining, yawuna ya tsinke. Na kau da zancen, dan na fahimci ita ma ‘yar uwarsa a ce. Kunya ta yi musu karanci a idanu. Oke, dama mijinki nake haɗa ko zai sha ya sake jin garau. Jiyowa na idanuna a waje, ita kuma ta yi dariya cike da ƙasaita. Ko baki gode ba ne anti? Na gode, na ambata ina zabga mata harara. Murmusa ta juya min baya, ta soma waƙa da yaren buzanci. Duk da ban gama iya yaren ba na gano waƙa soyayya ce take yi. Sai kawai na girgiza kai na fice, na samu Sa'ad a dining yana ta fifita ti. Na zauna, ya miƙo min na amsa tare da godiya. Bayan mun kammala karya muka dawo babban falon inda mami ke tare da Ummi. Hira suke yi su uku, yayin da na mai da hankali na kan latsa wayata, inda nake hira da Fanta, tana sanar min an yi bikin su Biba satin da ya wuce. Ina ta mata masifa akan kin sanar min da bikin, ita kuma sai bani haƙuri take. Daga nan na shiga group ɗin da muke da su Biba, na samu Binta da Safina online, na yi musu fatan alkhairi, tare da barwa Biba da Firdausa saƙon taya murna, gami da ban haƙuri na rashin halarta ta, kafin kira su ɗaya bayan ɗaya. Saƙon Sa'ad ne ya shigo wayata, na kalle shi ya tsare gira. Sai na kalli mami na ce mami zan je gidan Kawu Habibu in ga mamana, dan da ta yi mana wayo daga za ta je ta dawo ta makale a can. Oke, Sa'ad ya kai ku, ta ambata cikin kallon shi, sai ya miƙe tare da mata sallama ya fice. Na kalli na Asma'u, sai ta lafi a kujera tana faɗin ku je ku dawo anti, ku gaisa min da ‘yan biyu, ba na jin daɗin jikina da na bi ku. Sannu, Allah ya baki lafiya. Na ambata a hankali dan na gano ba ta son binmu ne. Mami su momi na sun tafi makaranta da na sami ‘yar rakiya. Na faɗa cikin nuna rashin jin daɗin abin da Nana Asma'u ta yi min. Ai kam sai yamma za su dawo, ni ma zuwa azahar zan leƙa asibiti. Oke, kafin lokacin na dawo insha Allah. Ki yi zamanki, zan sauke suna na Asma'u a gidan tunda kan hanya ne. Da kai na amsa, sannan na shafi fuskar Nana Asma'u, ta yi min murmushi. Na fice ina jin ƙaunar ‘yar uwar ta mara misaltuwa, domin idan aka cire mamana, ban jin ƙaunar wani sama da Nana Asma'u. Don ko daɗi na bai samu wuri a zuciyata irin yadda Nana Asma'u ta nashe ba. Dije sarakin ki fa. Shafo gashin idona ne ina murmushi, domin ƙaunar miji a zuciyar mata ta daban ne. Don haka na ba zuciya ta amsa da Allah shine masanin tarin ƙaunar da nake wa sarakina. Yana ta zabga gudu akan kwalta, na kalle shi ya kashe min ido ɗaya tare da ɗage min gira cike da tsokana.
Sai lamarin ya bani dariya, na juya da kaina gefe ina sake murmushi. Ya tsikare ni na zabura. Abin da ya sanya jin motsin halitta da ke ciki na juyawa da ƙarfi, sai na damƙe cinyarsa. Bai kalle ni bai ce, "Gimbiyata, kina son bani ciwon kai ko? Kin gama gano lago na jin ɗumin jikinki ne." Saraki kenan. To me nai kuma? Bai amsa ni ba, ni ma ban kuma cewa komai ba. Na buɗe saƙon na Asma'u, sai na yi dariya ina nuna masa tare da cewa, "Ka gani ko? Ƙanwarka ta gano kai ka shirya fitan nan, ba wani gidan kawu da za mu je." Ai na Asma'u wayayyiya ce, ba ruwanta da sa jama'a ido, ba irin su Fanta da Sauda ba sa idinawa. Ita ma tana yi ma alkunya babbar yaya ne, amma ta fi sufanta takura. Na samu labarin ne a bakin aminiyarta Rahmatullah. Na ko gode da wannan karamci nata, don haka ni ma zan canza taku, ko don kada na yi abin kunya a gaban ƙanwata. Allah ya sa ka iya. Amin kan, domin idan kina gabana mance waye ni nake yi, sai haibar ke kawai nake hangowa tana min ingiza mai kan turuwa. Kai Saraki, Allah gimbiya, ji nake kamar kina janyo ni da mayan ƙarfe zuwa gare ki, sai kuma naman ni da jikinki nake samun nutsuwa. Banda dai ƙari Saraki. Ta, ki bari mu isa gidan namu nuna miki zahirin zance na. Na tuba yallaɓai, Allah na amince da kalamanka, ni ma kana yi min haiba, shi yasa nake kasa gane kaina sai ka bani zuma ƙaunarka na lasa. Da kyau, yau za a ga mafi jarumta a tsakaninmu. A'a Saraki, a bayyane abin yake ai, kai ne cikakken jarumi. Matsoraciya kawai, ya ambata tare da lakuce min hanci. Eh, na amince, kai ta kirana da sunan har gaba da abada. Stiyarin ya da kaya na jijjiga kai tare da yi wa kansa kirari cike da nishaɗi. Ni dai na kau da kai gefe ina ta kallon manyan benaye masu kyau da tsari. Ya muntsili mazaunai na, na jiyo da sauri, sai ya kanne min ido ɗaya. Na yi murmushi ina danne halin da nake ciki na jin ciwon mara. Tafiya mai nisa muka yi sannan muka iso wata unguwa mai yalwa benaye. Muka tsaya a ƙofar wani gida ɗan madaidaici, mai gadi ya buɗe gate ɗin muka shiga. Na yi ta kalle-kalle saboda tsaruwar ginin. Ga dai shi ba mai girma kamar gidan daɗi ba, amma ya yi kyau ainin. Sai ƙamshin furanni ke tashi wanda suka ƙawata gidan. Ƙofar shiga muka nufa, ya buɗe muka shiga inda babu ɗaki ko ɗaya a falon. Da ana shiga matattakala bene za ka yi arba da ita. Muka hau benen zuwa ga ƙaton falo wanda ya ji komai na buƙata mai ɗauke da ɗakuna guda huɗu game da toilet a cikinsu. Sai kicin ɗan madaidaici da sto wanda suke kallon juna. Zama a kujera na ina kallon cikin idanun Sa'ad. Sai da ya juye a falonsa na ya ɗaya sunku ya haɗe fuskokinmu da juna, tsinan hancinmu na gugan na juna. Sannan ya soma magana. Uncle Zubair ya mallaka min gidan nan kusan shekaru 3 kenan. Sanda muka yi aure na sa aka ƙara gyara min shi, tare da zuba duk kayan more rayuwar nan da kika gani. A da nan na so mu taho honeymoon ɗinmu kika kawo mana tsaiko. To yanzu mun zo kenan, domin ba za ki sake zama a gidan su momi ba. Sai dai ki yi ziyara na kwanaki ki dawo. Saraki, ba na son jin kalaman, in dai ba fatan alkhairi zaki mana ba. Aikin ka fa. Na saita komai, zan riƙa zuwa ranar Monday da sassafe na dawo ranar Juma'a da yamma. Kai kawon zai maka yawa, musamman da garin ya koma lafai-lafai. Haka Abba ya ce, shi yasa yake tunanin na riƙe na yaye Musin da ke nan Legas, shi kuma sai ya ji da sauran lamuran shi. Au, shi ma an ɗin kai da kawun da yake kenan? Eh, amma bai jima da buɗe kamfani ba. Ina tunanin gab da bikinmu ne aikin kamfanin nasa ya kammala. Shiru nai, ya rungume ni yana cewa, "Gimbiyata, gaskiyar magana shine zan tsaya da ƙafafuna ne. Abba kuma zai ci gaba da riƙe kamfaninsa na Kaduna da sauran kadarorinsa. Yaya zai riƙe nashi kamar yadda ya jima da soma yin haka. Ni kuma yanzu zan tattara komai na gina nawa kamfanin bisa jagorancin Uncle Zubair da Yaya Muhsin. Yanzu haka kamfanin Abba, Uncle Aliko kanin su Momi wanda suke 'ya'ya maza zai soma aiki a ciki, saboda yana da amana. Sannan ya rasa aikinsa na lecturing sakamakon rage ma'aikata da aka yi. Yanzu haka ya dawo training na wata 4 a fannin kasuwanci a ƙasar Dubai. Abba ya yi masa interview, ya ba da ƙwazo sosai, cikin satin nan zai soma halartar ofis, tare da wasu sababbin ma'aikata da na yaba da amanarsu na ba su gurbin aiki, na sallami waɗanda na gano marasa amana ne. Shi yasa na samu hutu yadda zan sake da iyalina. Masha Allah, haƙiƙa Saraki kana da zumunci tare da tausayin na ƙasa da kai. Na gode da wannan shaidar gimbiyata. Ka cancanta ne Saraki. Murmushi yayi, ya saki fuskata tare da zama a gefena, ya ce, "Ina da buri akan ki Khadijatu." Na me fa? Na ki cika min gida da 'ya'ya. Duk da ina fargaba yadda haihuwa za ta riƙa zuwa miki, da sauƙi ko kuma kishiyarta. Domin wahala haihuwa na ɗaya daga cikin abin da ya sa na kasa sakewa da mata, balle har soyayya su ta yi min illa. Ka ci gaba da yi min addu'a, Allah ya kawo min mai sauƙi. Allah ya amince haka. Amin.
Amma kuma ai kayi sake da ƙaunata ta maka kamun kazar koko. Na faɗa cikin tsokana. Gimbiya ta, ki aje wannan batun a gefe, domin kin zarce matsayin da za a tsaya ana auna ƙaunarki. Sannan ni da ke wani sirri ne Allah ya bayyana a kanmu mai ban mamaki, domin mun ƙaunaci junanmu ba tare da mun kawo lamarin aure zai tabbata a gare mu ba. Wannan gaskiya ne, Saraki. To yanzu shawara nake nema a gare ki. Shin in gina kamfanin a nan Legas ko kuma in koma gida Kaduna? Saraki, duk inda ka fi so ni ma ina so. Allah har cikin raina, ban da zaɓi face zaɓinka. Ina son Legas saboda ku ƙara shaƙuwa da ‘yan uwanki, amma zan koma gida Kaduna domin idan na barki a nan ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa mama ba. Gaskiya ko ni zan so kasancewa kusa da mama na, Saraki. Amma lamarin aure babu inda baya kai ya mace. Ka gina inda ranka ya fi so. Don ko ina na koma ina tare da mamana, mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu. Ita ma a duniya ne, domin a lahira za mu sake haɗuwa da yardar Allah. Hanci na ya ja, na limshe idanu. Ya sambaci fatar idanuna tare da goga min yawo a samansu don neman magana kawai. Sake rintsewa ne, saboda yadda nake jin abu na mutsilata a marata cikin sauya salo, amma na ƙi yadda ya gane. Gimbiyata, ina son buɗe kamfanin sai da motoci ƙananu da ma manya, har ma da na aikin gona, wato bulldozer, tractors da sauransu. Aikina zai koma tsakanin Germany, China da gida Najeriya ta hanyar shigo da motoci masu inganci. Allah ya jagora na alkhairi. Amin. Kawu Habibu ya samo min fili a bayan gari kusa da gidan gonarki, har an soma gyaran wurin. A da kamfanin sarrafa abincin kaji da sauran dabbobin gidan gona ne nufin ginawa, amma yanzu kuma a wannan lokacin na canza shawara. Zan gina kamfanin ne tare da gurin wasan yara da restaurant da small charming hotel, wanda yara 'yan hutu za su riƙa zuwa hutu tare da cin abinci. Haka za a yi swimming pool mai kyau duk a gurin. Ginin zai kasance ta gate ɗaya za a riƙa shiga, domin zan haɗe ginin da gidan gonarki saboda wurin na da girma, zai ɗauke duk wani abu da na lissafo miki. In ma bai isa ba, sai in ƙara da wata gona da ke kusa da gurin. Ina sashen hakan zai kawo haske, saboda wajen yana da yawan damshin ni'ima wanda 'yan kwalisa ke son irin yanayin wurin. Insha Allahu cikin satin nan za a soma ginin, dan a cikin lokaci kaɗan nake so komai ya kammala. Na soma cin moriyarsa tunda ina dab da zama baba, nauyin iyali ya ƙaru a kaina. Saraki, dai a ina zaka samu waɗannan kuɗaɗen da zaka yi aikin nan a lokaci ɗaya? Gimbiyata, kina tare da hamshakin matashin mai kuɗi ne fa, don haka kuɗi ba abin damuwa ba ne. Duk ayyukan da na lissafo masu yiwuwa ne. Ke dai ki min addu'a aikin ya kammala cikin nasara. Ban ce komai ba, saboda hankali na ya kasa ɗaukar lamarin da nake ji a jikina na zafin ciwo. Daurewa kawai nake saboda gudun ruɗewarsa. Gimbiyata, idan kika shiru to ba sa'a kenan a tafiyar. Allah ya sanya alkhairi alfarman manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya amsa da sauri tare da rungumo ni, na sauke numfashi. Da hanzari ya sake ni tare da nufar hanyar sauka yana faɗin, taso mu je gurin mama ta sanya mana albarka kafin mu isa gaban momi. Miƙewa na ina yatsa na fuska daidai da ya jiyo. Ya dai gimbiya? Baya na Saraki, taimaka min na sauka ƙasa. Mu je ki huta gimbiyata. Girgiza kai ne saboda wata murɗewa da cikin nawa yake min, wanda ya sanya ni zubewa akan gwiwoyina ina fitar da nishi da sauri-sauri. Duk da ina halin ciwo sai da na murmusa, ganin yadda Sa'ad ke tsalle yana zabga salati kamar ciwon a jikinsa yake. Mu je asibiti, ba na son wasa da lafiya. Hannunsa na riƙe gam ina jin ciwon na lafawa. Kin ga Khadija ta ban san irin haka. Riƙe ni da kyau na sauka da ke. Saraki, kai ni cikin ɗaki na kwanta. Juyi ne. Hakan kuma yana faruwa duk sanda ciki ya shiga wata 7. Ni dai mu je likita su tabbatar da lafiyar dai. Bacci nake ji Saraki, ka taimaka min na samu hutu kawai. In ya so sai ka kira mama ta zo ta duba ni. Bai sake magana ba, ya ɗaga ni cak zuwa ɗaki. Ya kwantar da ni na limshe idanuna kamar mai jin bacci, alhalin asibitin ne bana son zuwa. Tunda na san cikin yanzu ya shiga wata na 7. Ina zaton juyi ne, kamar yadda na ji Fanta da Sauda sun ambata, domin haka Fanta tai har ana zaton ma haihuwa ce ta zo. Sai da aka je asibiti aka ce juyi ne, dan ya shiga wata 7 lokacin. Ganin ina sauke numfashi kamar na bacci sai ya fice riƙe da system. Na raka bayan shi da kallo, na tashi zaune ina cije leɓe saboda wani irin ciwo da ya taso min. Zariya na so mai a ɗakin ina ta goge zufa, duk kuwa da iskar fanka gami da AC da suka haɗe. Tsawon mintoci 10 ina kaiwa da kawowa tare da duƙa hutu, zuwa can abin ya lafa, na zauna a bakin gado ina jan hailala. Na cire ɗan kwalina na jefar saboda wani hucin zafi da ke feso min. Zani na ma yadda shi ne. Zuwa can na tashi na cire gajeren wandon da ke jikina na cillar gefe, domin jin ya takura ni kamar shi ne yake matse min mara. Ai kam ina cirewa wani ruwa mai kamar fitsari ya zubo, na ware ido cike da tsoro, na cire kafata na ji na kasa miƙewa.
Take jikina ya soma rawa. Sai ga Sa'ad ya shigo a guje, gani na a haka ya rungume ni, na zame tare da ture shi har sai da ya kusa faɗuwa. Na dafe kafet da iyakacin ƙarfina ina wani irin nishi, jikina na ci gaba da mazari. Daga can nesa na jiyo kukan Sa'ad yana ambaton sunana, amma na kasa amsa. Saboda rabin hankalina baya duniya. Ni dai wani ciwo na riƙa ji yana sake kusanto ni. Kukan da nake sanyi na ji ɗafi ya ɗauke. Nishin da ban san ta inda na koyo shi ba na soma fitarwa. Cikin ciccirar numfashi na ɗaga hannuna ina neman taimakon Sa'ad, wanda nake hango shi dishi-dishi. Riƙe ni ta baya na ji an yi tare da ware min ƙafa a lokaci ɗaya. Na yo wani nishi, sai ga kukan jariri ya cika ɗakin. Hamdala na soma ambata tare da kallon hannuna na dama, wanda na tare jaririn da shi, domin ban bari ya faɗi ƙasa ba. Namiji ne, wanda a kallo ɗaya da na mishi na hango kamanninsa da baban shi. Sannu Khadijatu, Allah ya biya ki da alkhairi. Sa'ad ya ambata tare da dawowa gabana zai amshi yaron. Na amsa masa da amin Saraki, amma samu towel a sanya shi a ciki. Irin su Amira ne, bakwai ni, ka hanzarta kiran mami kada mu rasa shi. Dubi yadda yake rawar sanyi. Tana kan hanya don tun ɗazu na sanar mata da halin da kike ciki. Na san gosulo ne ya janyo tsaikon isowarta. Kai na gyaɗa ina jin sanyi na shiga jikina. A take hannuna ya soma rawa yaron zai faɗi. Sa'ad ya ɗauko zanin da na cire ya naɗe shi, ni kuma na zame kwance na matse ƙafafuna da suke a ware. Sai kuwa na ji kamar wani abu ya biyo ƙasa na. Na ware ƙafar da sauri ina cewa duba min Saraki, me zai sake fitowa? Mabi ya ce gimbiyata, ta ma fito. Janye jikina ne ina cewa sanyi Saraki, ka kashe fanka da esin nan. Bayan ya kashe ya dawo inda nake kwance, ya ɗauke ni ya ɗora ni akan gado. Ya fita, ba jima ya dawo ya zo ya yaga gaban rigar da ke jikina ya ɗora min yaron akan ruwan cikina. Na korin gume shi ina murmushi jin bugun numfashinsa, idanuna a lamshe. Shi kuma ya rufe mu da ƙaton bargo har saman kanmu. A take na ji sanyin da ke damuna ya tafi. Na ja numfashi cikin miƙa godiya ga Allah da ya azurta mu da samun ƙaruwa a bisa turba aure. A lallai Saraki baka yar a ƙasa ba. Zuwanka asibiti yau da gobe yayi rana. Da ake ganin ka kamar likita kullum a asibiti yau gashi kayi aikin likitoci. To mu sai dai mu ce Allah ya raya. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe insha Allah. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.